Ta jama'a, barkamu da warhaka daga nan BBC London, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yara 11 sun hallaka yayin da suke barci bayan tashin mummunar gobara a wata makarantar masu larurar gani a Uganda. Rishi Sunak ya zama Firaministan Birtaniya a hukumance. Ya yi alkawarin maido da yarda da kuma daidaita al'amura bayan watanni na rudin siyasa. To amma ko za a gani a ƙasa? Za mu kuma ga mummunan tasirin sauyin yanayi akan ɗaya daga cikin kogunan da suka fi shahara a duniya, wato kogin Tigris. A Uganda, yara 11 sun hallaka a gobara a wata makarantar yara masu larurar gani a gundumar Mukono da ke gabashin babban birnin ƙasar Kampala. Akalla wasu yaran shidda sun samu raunuka. Ana dai yin gobara akai-akai a Uganda, kuma kusan babu kayan kashe wutar a makarantu. Patience Atuher ta je makarantar da lamarin ya faru. Ga Bilkisu Babangida da fasarar rahoton nata.
An ce gobarar ta tashi ne da tsakar dare. 'Yan sandan yankin sun ce kusan bayan sa'a guda an kira su. Hukumomi sun ce za a yi gwajin ƙwayoyin halitta na DNA domin gano yaran da suka mutu.
We understand there were 20.
Mun fahimci cewa akwai yara 27 a cikin ɗakin kwanan ɗaliban, wanda ke nuna cewa mai yiwuwa an yi wa ginin cunkoso. Iyayen da suka zo sun cika da jimami. Jennifer Nasozi ta rasa 'yarta Veronica Nasali mai shekaru 6, wadda ke a shekararta ta farko a makaranta.
Nasali a aji ɗaya ce a firamare, tana ƙoƙari sosai a makaranta. Yarinya ce mai hwarat-hwarat. A duk lokacin da muka zo makaranta a farkon zangon karatu, ƙawayenta kan zo su tarye mu suna cewa Nasali ta zo, sukan taru in yi musu addu'a. Ba zan iya kwatanta ɓacin ran da nike ji a halin yanzu ba.
Waɗanda suka tsira sun samu raunuka galibi a hannuwa da ƙafafu. Jami'ai na binciken musabbabin gobarar. A Uganda, gobara na yawan faruwa a makarantu, kuma a lokuta da dama tana ta'azzara ne sakamakon cunkoson ɗakunan kwanan ɗalibai da rashin kayan kashe gobara. Ga alama kuma, dokokin da ma'aikatar ilimi ta saka ba su yi wani tasiri ba wajen rage irin wannan lamari.
We are not going to tolerate any.
Ta ce ba za mu ƙara amincewa da ƙarin irin waɗannan haɗura a ƙasar nan ba. Abu na ƙarshe da za mu iya yi shine rufe makarantar.
The school.
Ɗaukacin al'ummar makarantar a nan na a cikin halin kaɗuwa, kuma suna fatan samun amsoshi nan ba da jimawa ba kan abin da ka iya haifar da wannan bala'i.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Rishi Sunak ya amince cewa akwai babban ƙalubale a gabansa bayan ya isa fadar gwamnati da ke Downing Street a karon farko a matsayinsa na Firaministan Birtaniya. Shi ne Firaminista na uku a cikin sati 7, kuma yau ya yi alkawarin gyara kurakuran da Firaministan da ya gada, Liz Truss, ta yi. Jam'iyyar adawa na ci gaba da kiraye-kirayen a shirya zaɓe. In ji su ba shi da halacci. Tun farko a yau ɗin kuma Rishi Sunak ya gana da Sarki Charles na uku, wanda ya nemi ya kafa gwamnati. A jawabinsa na farko a matsayinsa na Firaminista, Mr. Sunak ya yi gargaɗin cewa Birtaniya na fuskantar gagarumin ƙalubalen tattalin arziki, kuma ya yarda cewa lalle gwamnatin 'yan Conservative ta yi kuskure da yawa.
And I understand too that I have work to do.
Ni ma kuma na fahimci cewa ina da aiki a gabana domin dawo da aminci bayan dukkanin abubuwan da suka faru.
All I can say
Abin da zan iya cewa shine bani da wata fargaba. Na kwanda sanin irin babban ofishin da na karɓa, kuma ina fatan sauke nauyin ofishin.
I hope to live up to its demands. But when the
Amma idan damar yi wa jama'a hidima ta zo, babu abin da za ka iya yi illa iyaka ka nuna jajircewarka.
Your willingness.
To yayin da a yanzu Rishi Sunak ɗin ya dukufa wajen girka gwamnatinsa, shugabannin ƙasashe na ci gaba da mai da martani game da nasarar da ya yi ta zama firaminista. Da yawansu sun taya shi murna tare da bayyana fatan al'amura su daidaitu bayan makonnin da aka kwashe cikin rashin tabbas. A saƙon Twitter, Firaministan India Narendra Modi ya taya Rishi Sunak ɗin farin ciki sosai. Ya ce muna fatan yin aiki tare kan batutuwan da suka shahi ƙasashe. Bayan kuma ya yi barka da sallar Diwali, ya yi magana kan yadda ƙasashen biyu za su mai da dangantakar tarihi zuwa ƙawance na zamani.
Shugaban Najeriya kuma Muhammadu Buhari ya yaba wa Rishi Sunak ɗin a matsayinsa na Firaministan Birtaniya na farko ɗan asalin Asiya kuma mafi ƙuruciya a cikin shekara 200. Ya ce musamman waɗannan nasarorin za su zama abin koyi ga matasa. Shi ma shugaba Joe Biden na Amurka na da irin wannan ra'ayi, kamar yadda ya bayyana jiya Litinin a farkon sallar Diwali.
Abu ne na mamaki, wani babban ci gaba ne da aka samu, kuma hakan na da mahimmanci.
To yanzu kuma bari mu ga wasu labaran duniyar. Shugaban mulkin sojan Chadi, Janar Muhammad Debi, ya yi shelar zaman makoki na kwana 7 a faɗin ƙasar don juyayen mutuwar mutane masu yawan da aka hallaka a zanga-zangar neman kafa dimokuraɗiyya a makon jiya. Akalla mutane 50 ne suka mutu a ƙasar baki ɗaya. Amma a cewar Janar Debin, zanga-zangar bore ne da aka tsara sosai. A Sudan, sojoji sun harba hayaƙi mai sa hawaye akan masu zanga-zangar da suka nufi da shugaban ƙasa. Jama'a na zanga-zanga a faɗin Sudan ɗin albarkacin zagayowar shekara tun bayan juya mulkin da ya kafa angulu ga shirin mayar da ƙasar bisa tafarkin demokuraɗiyya. Hukumomi sun toshe hanyoyin sadarwar intanet kuma. Emiyan Kata ya yi Allah wade da abin da ya kira labaran yaudara da kuma nuna son kai a sukar da duniya ke yi wa ƙasarsa yayin da take shirin karɓar bakuncin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. In ji Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, sukar ɓata suna ne. An da ya ta nuna ɓacin rai kan yadda Kata ɗin ke wulaƙanta ma'aikata 'yanci rani da masu luwaɗi. Sauyin yanayi na yin tasiri iri-iri. A yankin arewacin Arctic, ƙanƙara narkewa ƙanƙara nan da nan na tada hankali. A wasu yankunan kudancin duniya ana fama da fari da mugun zahi da kuma rashin ruwan sama akai-akai. Can kuma a yankin Gabas ta Tsakiya, ɗaya daga cikin manyan koguna a duniya na ƙahewa. Ga Awal Ahmad Janyau da fasarar rahoton Tim Olman.
A ƙissar da Bible ya bayar, ana sa ran Annabi Adamu da Hawwa'u sun sha ruwan waɗannan koguna, sun taimaka wajen ci gaban rayuwar al'umma. Amma yanzu kogin Dijla na mutuwa. Gonakin Fibo da ke gabar kogin sun dogara ne da ruwan kogin, amma ruwan a hankali tabbas na kafewa.
Rayuwarmu ta dogara ne akan kogin Dijila. Idan ruwa ya ragu, amfanin gonarmu da yankunanmu za su lalace. Idan Iraki ba ta samar da mafita ba, ba za a samu ruwa da amfanin gona ba.
A gabar wannan kogin akwai gonaki da gonakin alkama da dabbobi, yanzu kuma galibi komi ya tafi, kuma mutane za a ɗora wa laifin.
Ruwan ya ragu saboda dalilai guda biyu. Na farko, saboda madatsun ruwa da ƙasashe makwabta suka kafa. Na biyu kuma sakamakon sauyin yanayi wanda ya haɗa da tsananin zafi da ya wuce maki 50 na Celsius da kuma ƙarancin ruwan sama.
Mutanen Mulla sun daɗe suna noma da kula da itatuwan dabino na Basra. Suna samar da dabino da mazan ƙwaila da lalle, amma rayuwa ta sauya a yanzu.
Kogunan Dijila da Alfurat sun kafe, ruwansu baya isa Basra. Hankalina ba zai iya gane yadda muka fita daga arziki zuwa talauci ba. Ruwa shine tushen komai, kuma yanzu Dijila da Alfurat ba su da ruwa.
Wasu na bayyana wannan al'amari a matsayin ƙarshen Dijla. Idan kogi ya shafe, shin ta yaya al'ummomin da ke amfana da shi za su rayu?
To a ɓangaren wasanni kuma, Man City na karawa yanzu haka da Borussia Dortmund a gasar Champions League, kuma a halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo. Tun farko a yau kuma Chelsea ta kai zagayen bugun kwab ɗaya bayan ta doke Salzburg da ci 2-1. Mateo Kovacic da Kai Havertz ne suka ci wa Chelsea ƙwallayen biyu. To idan kuna so za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu ne Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.